Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ina sallama abin da zaka gani a jikinta shine a ballighu anni walau ayatan, ka isar da abin da ka ji daga wurina, in ji annabi, ko da ayata. Saboda haka malamai masu izini gama gari suna da ijaza daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya gaya musu ballighu anni walau ayatan. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce murru bil ma'rufi wanhau anil munkar, ku dinga yin umarni da abu mai kyau, ku dinga yin hani da abu wanda yake mummuna. To amma shi izini ke bantacce yana samuwa ne da fatihi, shi kuma fatihi yana samuwa ne da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kazatan aw manaman. Idan izini zai zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bayyana ga bawa, abin da zai fara yi masa shine sai dora hannu a kan shi. In ya dora mai hannu a kansa sai ya ce iftah faka, buɗe bakin. In ya buɗe sai mai tofi uku, tofin musulunci, tofin imani, tofin isani, ko tofin shari'a, tofin ɗariƙa, tofin hakika. Daga nan wanda ya samu wannan izinin ko da jahili ne sai ya zo da abin da malamai sai sun kwana suna bincike, saboda wannan tofin da annabi zai yi a bakin shi zai dinga yin furci ne daga wannan miyan. Ka san duk ilimin da kake gani ake fasa su a duniya dukkan miyan manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani baza da wani malami ko wali zai daga miya yawun manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abinda annabi ya tofa a bakinsa shi ke bayyanawa, amma ilimin duka yana wurin mai shi, shine shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka yake. A daga nan sai manzo Allah ce masa ud'un nasa ilayhi, kira mutane zuwa gare ni. To ma'abota izini gama gari suna sha ne daga tekun annabta, masu izini keɓantacce suna sha ne daga tekun manzanci. Shine Ibn al-Farid yake cewa fa alimuna minhum nabiyyun wa man da'a ila Allah minna qama bir rusuliyyati. Malami a cikin mu al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin Banu Isra'ila ya zo annabi ne. Malami mai ilimi ya ce, amma arifi mai kiran bayi zuwa ga Allah da zamanin Banu Isra'ila ya zo to da manzo ne. To daga nan ne za ka gane magana Shehu Tijani, Allah ya ƙara mar yadda, da yake cewa faman na hada ilal khalqi, duk mutumin da ya zabura zuwa ga halitta, ya du'uhum ila Allah ta'ala, yana kiransu zuwa ga Allah ta'ala bil iznil am, da izini ga magari, saboda ya yi karatu, ya san littattafai, ya ji larabci, ya ƙware, ya samu certificate iri-iri a jami'o'i, shi ya sa ya bujuro yake kiran mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da izini irin wannan. Laysa lahu shay'un min al-izn al-khas, amma bai da wani abu ko dan kankani daga izini ke bantacce na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yuntafa bi kalami. Zai ta wa'azi amma ba za a amfana. Za a yi ta ji ana mamaki, ka ya iya larabci, ka ya iya karatu, ka amma ka ga wani ya gyaru saboda karatun ko ɗaya ba ka samu. Sai dai a yi ta jin daɗi, a yi ta jin daɗi, a yi ta jin daɗi, amma gyaruwa Shehu Tijjani ce fau fau. Lam yuntafa bi kalami wa lam yaqa alayhi iqbalun fa innal haqqa yaqulu lahu, domin Allah ta'ala yana gaya wa duk wani wanda yake kiran mutane da izini ga magari, ma aradnaka bi haza wala anta lahu bi ahlun inna ma anta fuduli. Allah zai ce wannan wa'azin da kake ba mu muka saka, amma ba zai ji ba. Wannan wa'azin da kake yi ba mu muka saka ba, da dai da kai karatun ka zauna ka ta karantarwa kawai. Karantarwa shine aikin ka, ba kiran mutane zuwa wurin mu ba, dan kai ba baka zo ba, ai baka zo ba. Saboda haka ma aradnaka bi haza, Mu ba mu nufe ka da wannan abin da kake ba fa, wala anta lahu bi kuma baka cancanci wannan abin ba. Inna ma anta fuduli, ka sani ba wa'azi kake ba, surutu kake. Allah zai gaya mai haka. To duk mutumin da ya tsaya a wannan mawkifi, abin da zai faru na farko, za ga Allah ya jarabce da kwaɗayin neman jama'a, da kuma kwaɗayin abin da zai zuba a aljihu, da kwaɗayin ma'amala da sarakuna da 'yan siyasa. Wannan shi ne tambarin farko. Amma wanda yake da wancan izinin, za ka ga 'yan duniya in sun zo ma za ka ga bai da lokacin ganin su. Sai kai mamaki, inda shi zai fito kan ai da an rusa zawiya, ai su wane ne, ba zai zo ba. Saboda dalili fatihinsa, duk wanda zai zo wurinsa manzo Allah zai gaya mai, wane ne ya zo, fita ko haɗu, abu kaza ya zo da shi. Wane ne ya zo, kar ka fita, ganin su guba ne, abinda suka kawo maka kuma annoba ce. In kana cin irin waɗannan kuɗaɗen da suka zo da shi, zaka daina ganin mu. To shine sai kaga mutum ya doke. Ai ba wai dan yana so ba ne. In mutum ne kai yanzu zaka samu miliyan 10, ko sallah yake ba ka yanke ba, Allah ka yanke ka fito, amma akwai shugaba yana tare da kai. Wannan fatihin ya hana shi, zai dinga sa ka, shi zai dinga hana ka. Zaka ga abubuwan da yawa da mutane suke so, kuma kai ma kana so, amma zai hana. To shi yasa sai ka ga mutum ya karanta yawan masoya ko abokai, domin zai dinga tafiya akan wani layin da su kuma za su dinga gani ba haka ya kamata a yi ba. Ai ga yake shi kuma ga wanda yake sa shi. Ba zai yi kuma a zo a zauna ana magana ya ce ai annabi ne ya ce min kaza, ba zai yi ba ai. To sai a yi ta samun saɓani tsakaninsa da makusantan shi. Su suna auna abin da za a ci gaba, shi kuma wanda ya zo da addinin ne ke nuna masa yadda za a yi. Wannan shi ne matafiya Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala a cikin kiransa da ya dinga yi na bayi zuwa ga Allah. Masha Allah.